Allah Allah, au ala hu, ko kuma ya tsaya akan hu, au yahu, ko kuma ya dora yahu.
Yahu, yahu.
Au lahu illahu, lahu illahu.
La hawla.
Ta faɗin haka. Wa qala, yace wa amma zikrul ismil mufrad falam yushra bi hali, faɗin suna mufradi wannan ba a shari'anta shi ba a kowane hali. Wa laysa fil adillati shar'iyya ma yadullu ala istihbabi, a cikin dalilai na shari'a babu wani abu da yake nuni akan mustahabbancin shi. Yana ga za mu dakata a nan wurin, sai mu dasa bisa kan wannan magana na Ibn Taymiyyah wajen hani game da keɓance suna guda ɗaya wanda ba wata jumla ba mai ma'ana wajen zikiri. Wannan ba zikirin mutanen kirki ba ne ba.
Allah ka tsare mu.
Domin sahabbai ba su taɓa yin irin wannan zikirin ba. Ka ji mutum yana ta Allah, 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 Allah kaɗai.
Ba su yi ba.
Ba haka ake zikiri ba. Ko kuma ka ɗora babu Wannan.
Alqur'ani bai ce ayi ba, hadisai ba su yi ba.
Da haka zikiri ibada ce, dole mutum ya yi shi
irin yadda ya zo ga shari'a.
Na'am.
Allah ka tabbatar da mu akai.
Amin. Na'am. Malam mai tambaya wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yace malam, fatan alkhairi mai yawa a gare ku.
Mai kai ma muna maka fata alkhairi.
Yace dan Allah malam, mamma ta ce aka ma asiri, ba ta sauraron kowa sai ni, kuma ni ba tare da ita nake ba. Ina bara addu'a daga gare ku, kuma in akwai wasu taimako na taimako a gare ni a gaya mani in zanki.
Kafin mu ci gaba, yan uwa masu albarka, kun ji ire-iren wannan gyare-gyare da muka kawo wanda malaman sunna suka ambata tun daga sahabbai hatta tabi'ai ila yawmina haza game da lamarin zikiri. To shine kawai bambancin malaman sunna da malaman bid'a. Dan haka babu inda wani malami na sunna ya ce kar a yi zikiri ko zikiri baya da kyau. Duk wanda ma ya ce zikiri baya da kyau ya kafirta.
Tabbas.
Amma kawai yanda abin yake shine a yi zikiri irin yanda Allah ya ce a yi zikiri, kamar yanda sallah ma ba yanda ka ga dama za ka yi ba, shi ma zikiri haka. Ka yi zikiri irin yanda musulmai a rubuce, a malance, a ilmance aka ce a yi. Shine kawai. Da ma mun ce a yi zikiri na ƙwarai, kar a yi zikiri na son zuciya, sai a ce kaji ba su son zikiri.
Haka suke.
Eh, to kaga wannan kuskure ne. Yanzu ai kaga shibka tana da kyau ta noma ko? Amma idan ka ɗauki sungumi ka je gonar makwabci kai ta sari, sai ce kai makwabci ka wuce ke gonarka, sai ka ce mai shibka kuma ke ba kyau. Yanzu makwabci ya yarda? Ai sai kyalkace da dariya ce a'a, shibka tana da kyau amma gonarka. To kamar haka ne zikiri yana da kyau, amma a yi kamar yadda musulunci ya ce a yi shi. Yanzu sa hula yana da kyau ko? Amma idan mutum ya aza hula ya sa ta ga gwiwa kafa ta yi? To ka gani, to haka nan ne. Don haka yan uwa masu albarka, sa takalmi yana da kyau, amma in ka azo ga kai bai yi ba. To kowane abu a aje shi inda yake daidai. Wannan bawan Allah da yake roƙo ko baiwa Allah game da mahaihiya da aka yi masihiri, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bata lahiya. Allah ka yaye mata, Allah ka yaye mata, Allah ka yaye mata. Abu na farko dai musulmai, ba kowane abu ba ne ba da an dan gani sai a ce sihiri ne. A bar sauran miƙa waya ga sihiri, a ɗora neman magunguna waɗanda ba na sihiri ba, a tai likita su yi bincike sosai, kuma a je wajen wato malamanmu masu farmasi Islamic, su ma su yi bincike sosai su ba da magunguna su ma. Hakanan kuma wato a tai wajen malamai masu ruƙiya su bincika in sihiri ne suna ganewa. Har in suka tabbatar sihiri ne, yanzu an samu tabbas sihiri ne, to sa'annan sai a yi maganin sihiri, saboda kar a yi ta magani daban ciwo daban malam. Ko kuma a kai a zargi wani da cewa ya yi sihiri alhali bai yi sihirin ba, domin shi sihiri kafirci ne wa. Eh, sihiri kafirci ne. Idan ka ce mutum ya yi sihiri, ka kafirta shi. Da haka nan sai mu shiga taitayinmu. Da haka wannan baiwa Allah, wato na farko dai, wato ke da kanki ki yawaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In namiji ne ko mace mu sani mai tambaye. Ita ma mammar taku idan tana iya furta wannan kalma ta yawaita yi kullun 100 da sahe, 100 da marice. Sannan kuma Ku kai ta wajen malaman sunna, alarmomi masu ruƙiya, su yi ruƙiya, su yi karance-karance. Idan sun tabbata sihirin ne, akwai ayyukan da suke yi na warware sihiri, na ɓata sihiri. To wannan shine shawarar da muke badawa. Allah ka bata lahiya, Allah ka yaye mata, ku ce amin. Na'am.
Amin. Na'am, mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da yini, tambaya.
Kai ma muna yi maka barka, na'am.
Yaya addu'a take a masallaci bayan an gama sallah?
Addu'a a masallaci bayan an gama sallah, wato irin Waɗanda suke yi tare na jam'i, a ce a karanta Alam Nashraha da Iza Ja'a, sai Fatiha, amin.
Suna yi tare ya ce ba.
Wani liman kin ma kanshi kawai yake roƙa, masu cewa amin ba sani ba. Yana Allahumma gafirli wal walidayya, Allah ka mana gafara ni kadai da uwayena, suna amin. Allah ka gafarta mana ni da uwayena, suna amin. Da ya kaga wannan ya waro su tasha ko. A taƙaice, wato yin jam'in addu'a irin wanda ake yi, Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce bi kaifiyatin ma'aluma, da sifa irin wadda aka sani ta liman hina wato karantawa, ya ce mamu suna amin amin, ya ce to bid'atun makaruha, wato sabon addini ne da aka kirkiro shi abin kyama. Da aka annabin rahama bai yi jam'in addu'a ba bayan sallah, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, cikin Alkur'ani ba a ce a yi ba, hadisi bai ce a yi ba, littafan fiqhu ba su ce a yi ba, kawai dai wasu ne suka kirkiro shi. Da haka nan yana nan cikin Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a na Shehu Dan Fodiyo, ya ce sabon addini ne a daina. Amma kuma ba shi ke nuna ba a addu'a cikin sallah ba. A'a, ana yin addu'a cikin sujada. Da haka duk kowace sujada ka roƙi Allah, kowa ya roƙi irin tashi buƙata, buƙatar ka daban, ta liman daban. Bayan an sallame, akwai zikirori da addu'o'i da ake bayan an sallame, amma kai shi ma ba kai ne za ka tsarawa ba, Allah wato annabin rahama ne ya tsara, sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kun ba jam'i za a yi ba. Da ka sallame sallah sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku, ai addu'a ce, domin roƙon Allah gafara ne kake yi. Da ka gama wannan istighfar sai ka ce Allahumma anta salam minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Kaga wannan shi kuma yabo ne ga Allah. Da ka kare akwai wato la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ɗaukaka Allah ne da tabbatar da tauhidi. Da ka kare akwai inda zaka ce Allahumma anta Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husn ibadatik. Ya Allah, ka taimake ni ga yawan zikirinka da godiya gare ka da kyautata ibadodinka. Kaga addu'a ce kake. Da sauran zikirori waɗanda a cikin su akwai addu'a. Idan ka kare ka yi tasbihi sau uku, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, sai ka karanta Ayatul Kursi. Cikin ta akwai karantar da tauhidi da kuma neman tsari, Allah ya tsare ka. Kaga ma addu'a ce. Ka karanta Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbin nasi, duk sauran salloli sau ɗaya ɗaya, magariba da asubahi sau uku uku. Duka sunna ta karantar, amma kowa zayen nashi daban. Kaga shi ma waɗannan surori da ka karanta neman tsari ne kake yi. To da haka amma kowa zai yi nashi daban, ba za a game ba a yi jam'i a ce Fatiha, to shine laihin. Haka nan kuma wato idan kai attahiyatu lillahi ta ƙarshe, za ka yi salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ma salati ga annabin rahama addu'a ce. Bayan ka gama salati ga manzon Allah kuma za ka yi addu'o'i kayan ka sallame. Kaga shi ma addu'o'i ne mi cikin sallah. To haka za ga yanda aka ce a yi addu'o'i game da sallah haka za ka yi. Amma bayan ka sallame, ɗaga hannu ma laihi ne. Wato sallolin farilla bayan an sallame su a ga wani ya ɗaga hannu yana addu'a, shi kan shi laifi ne, bid'a ne. Bale ma ha ayi jam'i wanda duk kowa ɗaga ana amin amin amin. Da haka wannan kuskure ne, sabon addini ne da aka kirkiro shi, manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, cikin littafai ba inda aka ce a yi, sai inda aka ce an hana. Yanzu wani zai ce, yanzu misali mu baku cikin Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a na Shehu Usman Dan Fodiyo. Shin kun yarda Shehu Usman Dan Fodiyo mai ilimi ne? Kun yarda shehu ne? Kun yarda wali ne? To shi yake yin addu'a wato da sifa ta jam'i bid'a ne, sabon addini ne da aka kirkiro shi. To sai wuri na biyu, Littafin Risala dai wannan da kuka sani na Malikiya, to cikinta an hana jam'in addu'a. Akwai inda mai Risala ke cewa idan liman ya sallame, falyansarif, kawai da ka sallame ka tashi ka tahiyarka. To ka diba sharhin Samaruddani, duk da yake dan bid'a ne, ya yi adalci. Yace abin da mai Risala ke ne, ai ka tashi ka tai, kar ka tsaya ka ce za ka yi mutane addu'a. Yace har ya kawo ruwayoyi, yace domin bid'a ne, annabin rahama baki inda ya sallame ba ya tsayawa wurin, in ji mai sharhi Risala fa. Sai gwalgwadon yadda zai istighfari sau uku, ya ce Allahumma anta salam minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Yace bakin wannan kaɗai yake hidi, sai annabin rahama ya tashi ya tahiya tai. Har ya kawo kissa ta wani malami abin nan a ƙasar Libya, an yi wani sarki da ya cilata sai malamin ya mai addu'a da asuba. Malami ya ce bid'a ne, yana na cikin sharhi Risala hawa ga ta Malikiya. Malami ya ce bid'a ne, sarki ya ce ai kau sai kayi, in kuma baka yi ba da sahi zan sa a kawo mana kanka. Ai kau kaga ba ya girma ko. Shikenan sarki ya rance, malam ya rance, sai aka ware. Ko da sahi yake yi sai ga kan sarki an zo da shi. Marmakin a zo da kan malam. Kahin sahi an ma sarki kudeta, an ciro kan shi an zo da shi masallaci. Saboda malam na ƙoƙarin tabbatar da sunna, sarki na ƙoƙarin sai an yi bid'a. Ina wannan zance yake? Sharhin Risala Samaruddani, ka te ka karanta ka gani. Kikanin gashi mun ba ku littafai guda biyu. Ai duk kowa Risala ta Malikiya ko? To cikin ta wannan zancen yake. Kayan Shehu Dan Fodiyo, eh, to cikin littafin shi wannan yake zancen yake. To sai muna kalubalantar mutum. Yanzu mun gaya maka littafi biyu waɗanda kuma duk ka yarda da su, ko ba haka ba? Ba 'yan Izala suka zo da su ba, cewa cikinsu an hana jam'in addu'a na bayan sallah. To sai kai muna kalubalanta ka, ka kawo mana littafi guda inda aka ce a yi a ciki. Mun baka littafi biyu inda aka hana. Kai kuma ka kawo mana littafi guda kafin sati na gaba inda aka ce a yi. To in ka bincika babu littafin da ya ce a yi, sai inda aka ce an hana. To ka ji tsoron Allah, ku daina limammai. Eh, ku ji tsoron Allah, kar ku yaɗa sabon addini. Na'am.
Na mai tambaya na gaba ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce malam, Allah ya ce wanda ya ambaci Allah a cikin jama'a zai ambace shi cikin jama'ar da suka hina shi alheri. Shi kenan tambayar tashi. Abin da yake nihi kenan da wannan tambayar, kawar ganin bayanin da aka yi na karatu ya nuna kamar an han ɗaga sauti wajen zikiri ko addu'a. To shine shi ya kawo hadisin da yake nuna ya halatta a ɗaga sautin.
Wanda ya ambace shi.
Allah ya ce wanda ya ambace shi cikin jama'a, to zai ambace cikin jama'ar da suka hina shi alheri. A taƙaice ɗan uwa, wannan zancen da kake cikin shi, ina da ina zancen ɗaga murya? Ambata ko kai ka aza da cewa a Allah, ambatan Allah cikin jama'a yana nihin ka ɗaga murya da jama'a su ji. Ai hadisin bai ce haka nan ba. In kana cikin jama'a sai ka ambaci Allah cikin zuciyanka, amma kana cikin gayyar jama'a, to kai Allah zai ambace ka cikin jama'ar da suka hi wannan.
Yanzu ba ga
Domin hadisi bai saba ma aya.
Ba ga Hassan Basri ba ya kawo cewa sahabbai sukan kai matuƙa wajen addu'a, amma kun ba mai jin abin da suke cewa.
Addu'a, Cikin jama'a ne suke.
Wannan ya ishe ka ya ishe ka ansa, ko ba haka ba? Na'am.
Da haka kenan bawan Allah, kaji wannan hadisi naka
ba. Waɗannan ayoyin da muka karanto suna ɗaukar tawili ne ma'anarsu?
Yana goyon bayan karatun wannan hadisi.
Ayoyin da muka karanto suna ɗaukar tawili ne?
Ba wani tawili ko.
Ka san da ba a kada ikon saba ma nassun sarihun.
Ba, babu.
Ina ganin shine bai sani ba.
Na'am.
Akwai nassin da kake da damar saba ma, akwai wanda baka da dama.
Na'am.
Idan nassi muhtamilin ne, yana ɗaukan ma'anoni ba guda ba, to kana da damar kawo wasu maganganunka. Amma idan aya ko hadisin ƙarar suke, wannan ayoyin guda biyu ba ka da iko yi musu tawili, ƙarar suke, sarihun ne, to za a gaya ma gaskiya, saba musu yana kai mutum ga kafirci. Saba ma nassi sarihun yana kai mutum ga kafirci.
Kamar mutum Allah ya ce kaza ne,
kai kana cewa kai baka yarda ba. Eh, da haka ba kowane nassi ake gitta ma ba, sai nassin da ma'anar shi ke ɗaukar ma'anoni da yawa, ko kuma bai inganta ba. To ayoyi kana maganar rashin inganci gare su?
Ina ba wannan magana.
Na'am.
Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa
Ya ce Malam Tahir, ya kuka ce lokacin da mutane suka rakito bid'o'i mutum zai yi riko da sunna kamar zai yi riko da garwashin wuta? Ya ce tabbas ina ƙaunar ku, ina son ku, kuma saƙo ne daga Abdulhadi mai aski.
Malam Abdulhadi, ba mu ne muka ce ba, hadisi ne. Annabin rahama ne yake ce at-tamassuk bi sunnati inda fasadi ummati abin nan kalqabid al jamrati. Riko da sunna lokacin da mutane suka ɓaci, mutane suka lalace su kuma ga bid'o'i, riko da sunna sai ya zamanto kamar mai riko da garwashin wuta. Wato za ta koma ita sunna ita ake makallon bid'a, bid'a ita ake makallon sunna. Marmakin shi dan bid'a shine abun zargi, shine abun kyama, zai koma mai riko da sunna shine abun zargi, shine abun kyama. Shine hadisi yake nihi. Kuma ai yanzu kaga ga zahiri ko yanzu idan ƙauye kace ba za ka yi mutane jami'an addu'an nan ba da muke magana, ya isa matsala. Ko idan kace ba za ka taron suna ba, ya isa matsala. Alhali kuma musu shi jami'an addu'a da taron suna shi su ne bid'a, rishin yin su shine sunna.
Na'am.
Na'am.
Da tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sannunku da ƙoƙari.
Kai ma sannu dan uwa.
Yaya mutumin da ya yi tafiya wani gari don ya yi zikirin bid'a?
To ya aikata bid'a, ya wahala ga banza kuma ba shi da lada. Saboda man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki, ka ce ai ba kai ka kirkiro kai aiki ba, sai wata ruwa ta ce man amila. Ko wanda ya aikata wani aiki wanda ban umarce shi ba, an maida mai kayan shi, ya wahala ga banza. Da haka bid'o'i iri biyu ne. Akwai bid'o'i na kafirci, akwai bid'o'i na haramun. Da haka bid'o'i na aqida su akwai waɗanda ke kai mutum ga kafirci cikin su. Bid'o'i na ibadodi akwai waɗanda haramun ne amma ba su kafirta mutum. Da haka idan mutum ya aikata su ya aikata haramun. Akwai bid'o'in da su kuma makaruhai ne, abin kyama ne. Idan mutum ya aikata ba shi da lada, in ya wahala ya wahala ga banza. Kai ka san dai wanda ya wahala wajen zagaye da kanka ba sai an ce maka ba baya da lada, da kanka ka san baya da lada. Na'am.
Na'am. Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, shin malam ina iya karanta alam na shara da izaja domin biyan bukata koko dai?
Alqur'ani gaba ɗaya kana iya karanta shi ka yi ibada da shi, ka yi tawassuli da ibada da ka yi ta karatun Alƙur'ani ka roƙi Allah.
Na'am.
Kana iya karanta su ka roƙa, kuma kana iya karanta wasu waɗanda ba su ba. Da Alƙur'ani gaba ɗaya babu inda za a ce maka wato ban da wuri kaza. A kana iya karanta Alƙur'ani ka yi ibada da karatun da ka yi, sai ka yi tawassuli da karatun, sai ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya jagora malam.
Amin, kai ma haka.
Ya ce shin da haɗa jam'in sallah biyu domin ruwan sama ko a bar ɗayar sallar har lokacin ta yayi, daga ciki wane ne sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shin ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa haɗa jam'in sallah biyu saboda ruwan sama?
Abubuwa uku ke da kwai ciki. Na farko dai ba ana yin jam'in sunna ne. Da haka nan za ka iya haɗa magariba da isha'i ka yi. Amma abin da malamai suka ce magariba da isha'i ce kaɗai ake yi ma. Kar mu ganka gaɗe gaɗe kana gama azahar da la'asar, yau ina zaka da rana kiri-kiri, ko ba haka ba? Amma da magariba isha'i in kai sai kowa ya shige gida ne a yi tarwa, don kowa ta yi gida ne a da ni tsohon shi. Da haka da magariba da isha'i ne kaɗai ake yi. Abu na biyu, ba a yin jam'in sallar magariba da isha'i sai in an sako ruwa, kuma ruwan yana iya jiƙe mutum. Ba kawai bara ganin hadari ya shaya, ba iska ba ruwa, kawai sai a kama jam'i. Wannan kuskure ne. Manyan malaman duniya su Ibn wanga su wacce suna Fauzan sun ce kuskure ne, sunna ba ta yarda da haka ba. Sai dole an sako ruwa, kuma ruwan ba dan tsatsahin da bai iya jiƙe mutane ba, wanda yana iya jiƙe mutane, to nan ne ake iya yin jam'i. A malikiyance sun ce kana iya jam'in ka mutulaki, kana iya jam'in suri. Jam'in suri shine in kana so ka ɗan jinkirta magariba sai ɗan duhu-duhu ya taho, sai ka game su, sai ka yi su da isha'i. In kana so kun ba dole sai ka yi haka nan ba, kawai ka yi magariba ka sai ka yi jam'in ka da isha'i sai ka ware.
Kaji ɗaya, eh, da akwai sunnar da haye ma ba wanda ya taɓa ɗabbaka ta, tunda sunan sunnar kake. Akwai kawai a sa ladan ya kiran sallah, ya ce kowa ya yi sallah cikin gida ne. Ai magana sunna yake ko? Sallu fi rihalikum. Da sai ya gama kiran sallah, la ilaha illallah, sai ya ce sallu fi rihalikum, kowa ya yi sallah cikin gida ne, shi ma sunna ne. Idan ruwa suka kai ruwa, ana tabka ruwa, kawai ladan sai ya hau ya kiran sallah, kawai sai kun yana cewa kowa ya yi sallah gida ne. An yi haka nan lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Don haka nan idan wato ruwa ba su cancanta a yi jam'i ba, sai a yi sallah guda, a bar guda sai lokacin ta yayi. Amma idan dai ruwan da ke zubowa suna iya jiƙe mutum, sunna ne za ku iya yi, sannan rukhsa ne, sauƙi ne. Sunna ce ta sauƙi, ma'ana musulunci ya muku sauƙi, za ku iya gama magariba da isha, amma musulunci bai cilasta ku ba. Ka gane? Sauƙi aka muku, in kai haka sai kowa ta hiya ta. To amma wanda ya ƙi yin haka fa, ya yi kowace sallah daban-daban, shi yana da zunubi? A'a, bai karɓi sauƙi ba, shi ne kawai ya sha wahala, inda yana so da ya karɓi sauƙi ya game. To amma wanda ya ƙi karɓar sauƙi, shi kuma yana da damar suka wanda ya karɓi sauƙi ba ya da izini. Sai dai kai ka ce to ni ban ga dama ba, zan yi magariba ta daban, isha'i ta daban. Amma in ka kuskura ka soki wanda ya jam'i, aiki ya taso, yanzu ka soki sunna. To kun ji abu yake a taƙaice. Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, menene hukuncin tsugunnawa domin mutum ya gaida baban shi?
Hukuncin tsugunnawa domin a gaida baba al'ada ce ta Hausawa da Hulani da abin nan ne ya da Gurmawa da Yarbawa da Indu. Kuma kowane da maka zana maka wannan nashi irin durƙuson daban. Durƙuson Bahaushe ba irin shi ne Hulani ke yi ba. Durƙushin Hulani ba irin na Gurmawa ba ne. Na Gurmawa ya sha bamban da na Yarbawa. Na Yarbawa ya sha bamban da na Indu. Na Indu ya sha bamban da na Shunuwa. Su Shunuwa sarki kaɗai ake yi ma. Kuma goshi ake kai ƙasa. Kuma a haɗe girb da ciki. Su kuma na Indu duka ake a taɓo yatsun uba ko uwa na ƙafa. Su kuma na Yarbawa sai ɗan ɗage su da ƙahu, sai ɗan duka sai a cirki. Shi kuma na Bahaushe babba ke gaida ƙarami ke gaida babba. Su kuma Hulani an ga dama suriki ya durƙusa ya gaida sarakuwa, ita ma ta durƙusa, da ƙaramin da babba kowa ya durƙusa. Kuma yana bin hanya za a gamuwa, kowa ya race ya shiga cikin ƙarangiya, da babban da ƙaramin. To kaga yana nuna duka durƙusun kowa nashi iri daban. To mu Nijar muna da ƙabila takwas. Cikin takwas ɗin nan guda uku kaɗai suka gadi durƙuso, da Hausawa da Hulani da Gurmawa. Sauran ƙabilu biyar ba su gada ba, ba su yi, kuma duk musulmi ne, kuma ba za su yi ƙabli ba ko ba'adi. Da haka nan wato wannan abin nan durƙuso wato na gaisuwa ce ta al'ada, ba Allah ya ce a yi ba, ba manzon Allah ya ce a yi ba. Wanda ya ce Allah ya ce a yi, ya yi ma Allah ƙarya. Wanda ya ce annabar rahama ce ya yi ma annabar rahama ƙarya, kai hasili ma haramun ne. Saboda ana kakkarya gaɓoɓin sujada wurin aikata shi, shi kuma ba a kakkarya gaɓoɓin sujada a gaida kowa sai Allah. Wani zai ce mu 'yan ɗariƙa ne, mun ga shehunanmu ana yi. To ku ne kuke yi dan kuna jahilai, shehunanku sun hana. Ka tai ka diba littafin Duratul Kharida juzu'i na farko, ka karanta ka gani. Shehunan ɗariƙar Tijjaniya sun ce duk gaisuwar da ba ba da hannu da sallama ba bid'a ce. Kawai a musulunci gaisuwa biyu kadai ake, daga ba da hannu sai sallama, banda ita duk kowace irin kalar gaisuwa kai kai bid'a. Amma sun kai ga gaisuwar da ke kai mutum ga kafirci, yana nan cikin Duratul Kharida. Ita ba za mu gaye ta ba saboda sai da muƙabala ta taso. Kana ji malam? To da haka a taƙaice, wato wannan gaisuwa da ake ta durƙuso wato ta al'adu ce kuma haramun ce. Allah ya kawo mana gaisuwa ta musulunci, ya ce tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiban ko.
Sallama ita ce gaisuwa daga Allah. Allah aiko ya ku musulmi da shinuwanku da baƙaƙenku da jajayenku, ga gaisuwa nan ta musulunci, kowa ya aje ta gida nai. Annabin rahama ya karantar da kuma ba da hannu. Idan ka ba da hannu, hadisi ya ce da ka riƙa hannun ɗan uwanka musulmi, za a yi zunubanku za su yi ta zuba, zunubanku za su yi ta zuba, ana ta yahe muku sai sa'ad da kuka saki hannunku. Yan Tijaniya a cikin littafin Duratul Kharida suka ce gaisuwa biyu kaɗai ke da kwai cikin musulunci, daga ba da hannu sai sallama. Da haka wani zai ce ai wato abin nan an ce abin nan wa khafid janahaka ko abin nan wa khafid lahuma janaha dhulli min ar-rahma, wai ka kankandan musu da janaha dhulli da huka hukin kankanta kankadawa. To Allah ce min ar-rahama, na tausayi. Da haka nan wato in ka fasarta magana Allah da ra'ayinka, hadisi ya ce man qala fil qur'ani bi ra'ayi falyatabawwa maq'adahu minan nari. Duk wanda ya faɗi abin da ya ga dama na son ran shi a cikin Alƙur'ani, ya zaɓan ma kanshi gidan wuta, wurin zama cikin wuta. Alƙur'ani ba a fasarta shi da son zuciya. Idan ka ce haka nan, to shi ma annabin rahama an ce wa khafid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, ko ka to ka kankan da hukanka ga mu'minai masu binka, ko to kana nufin me kenan? Tunda dai inda muka ga khafdul janahi durƙuso yake ni, to nan an ce annabi ma mu'minai khafdul janahi, sai ka ce durƙusa ma mu'minai ake nihi, son zuciya babu kyau. To sai mu koma ga wata aya, yanzu ka gane ba haka nan ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsanin minha aw rudduha. Idan aka gaida ku da kowace irin gaisuwa, to ku mai da wadda ta hita ko ku yi kamarta. Ba ka da izinin yin saɓanin haka. Duk wanda ya gaida ka, in ji Allah, dole ka yi mai gaisuwar da ta hita shi ko kuma ka mai da kamar tashi. To in ka ce durƙuso daidai ne, musulunci ne kenan. Yanzu duk idan ɗanka ya durƙusa ma, Allah ce sai ka yi wadda ta hita shi, to sai ka yi kwance kenan ko kuma ka yi kamar tashi kenan, kai ma sai ka yi durƙushe yayi. Da haka son zuciya babu kyau. Wato musulunci ba wasa ba ne ba, gaisuwa ce irin ta al'ada. Idan ya kasance kai hatta al'adar garinku ba za ka iya bari ba don ka bi musulunci daidai, ai an samu matsala. Da haka duk mutumin da ke ta son a riƙa faɗuwa ana durƙusa mai, ya ji tsoron ranar gamuwar shi da Allah ranar kiyama. Akwai haɗari. Ranar kiyama ce kai ne kake umarni a kakkarya gaɓoɓin sujada a gaida ka. Yana na cikin wannan masajid lillahi fala tad'u. Kadiba tafsirin Ibn Kathiri, ya zo da athar cewa lokacin da aya ta sauka, duk duniya masallaci biyu kaɗai ke da kwai, daga masallacin Qudus sai na Makka. Aya tana nihin ne wato a'da'il abin nan sujud, gaɓoɓin sujada take nihi. Gaɓoɓin sujada na Allah ne, kar a kakkarya su a gaida kowa sai Allah. Sannan hadisin annabin rahama ya ce wani sahabi ya zo ko ya ce mun ga yadda ake durƙusa ana gaida wani sarki, kai kai cancanta. Ya ce ba na so. Ya ce ba na ƙauna kar wanda ya ko daidai da sun koyar da kai. Wani sahabi ya ce annabin rahama, idan ɗayan mu ya gamar ɗan uwa tai ya ɗan sun koyar da kai ya gaida shi, annabin rahama ce kar ka yi. Ya zungume shi, ya ce kar ka yi. Ya mai sallama ya ba shi hannu, ya ce haka za ka yi, ka mai sallama ka ba shi hannu kaɗai. Da haka duka yana nan cikin Riyadus Salihin, wato duk mai so sai ya karanta, gudan katon babi ne aka yi bisan sallama da ba da hannu. Na'am.
Lokaci ya mana.
Ya mai lokacin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana, Allah gafarta mana, Allah kai mu kasan albarka. Wannan damuna ta mu, Allah ƙara ka da kai mai ita lahiya, Allah kai mata albarka, Allah ka zauna da mu lafiya, Allah karɓa mana marasa lahiya ma Allah ka wasu lahiya, masu bukatoci alheri Allah ka biya mana, Allah ka karɓa mana, Allah karɓa mana, Allah karɓa mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.